الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad bin Musa, a daidai wannan bigire mai albarka cikin wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar, Niamey, cikin farfajiyar Jami'ar Musulunci, Jami'atul Islamiyya bin Niger. A yau muna Alhamis, 11 ga watan Ramadana, hijira Annabi sallam daga Maka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan March 2024 meladiya Annabi Isa.
وقال عمران بن حسين.
To, Imrana ɗan Husaini ya ce,
ما لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم كتيبة إلا كان أول من يضرب.
To, har yanzu dai muna cikin babu nan na shaja'a da ƙarfin rai na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Imrana bin Husayn, kamar yadda magana a cikinsa ta gabata jiya, cewa ya ce, malaƙiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam katibatan, shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi bai taɓa haɗuwa da wani babban yaƙi ba, shine katiba, babban yaƙi, illa kana awwala man yadrib, sai face shugaba ya kasance shine farkon wanda zai fara kai sara suka. Ana gaya maka ƙarfin shugaba kenan ana. In an fita yaƙin, to ƙoƙarinsa ya fi na kowa, jarumtarsa ta fi ta kowa, sallallahu alaihi wasallam.
ولما رآه أبي بن خلف يوم أحد.
Yayin da Ubayyu ɗan Khalafu ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ranar Uhudu,
وهو يقول:
Ubayyu ɗan Khalaf yana faɗi,
أين محمد؟
Shin ina abin yabo sallallahu alaihi wasallam yake?
لا نجوت إن نجا.
La najautu in naja, cewa yake yi, ya Rasulullahi, matukan na tsira ba za ka tsira ba, ba za ka tsira ba, matukan na tsira yau ba za ka tsira ba, in ji Ubayyu ɗan Kalafu a ranar Uhudu. Muje.
وقد كان يقول للنبي صلى الله عليه وسلم حين اقتدى يوم بدر.
Wa qad haqiqa kana yaqulu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi Ubayyu ɗan Khalaf ɗin nan ya kasance yana faɗi ga shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, hinafta da yawma Badrin, yayin da ya fanshi kansa ranar Badar. Ranar Badar yana daga cikin waɗanda wato aka ribata a yaƙi. To lokacin da ya fanshi kansa, ya kasance yana faɗin abin da yake faɗi.
إني فرس أعلقها كل يوم فرقا من ذرة أقتلك عليها.
Ya ce indi farasun, ni, in ji Ubayyu ɗan Kalaf, ya ce na tanadi wani gagarumin doki, in garman doki, a alifuha kulla yaumin farƙan, na kasance ina ciyar da shi kullum daro guda, min zoratin, na daga dawa, a qatuluka alaiha, da shi zan kashe ka. Wai manzo Allah fa yake gayawa, ya tanadi wani ingarman doki yana ciyar da shi, yana ba don komai ba, ba da nufin komai ba, da niyyar komai ba, sai dan yaƙi shugaba sallallahu alaihi wasallam akan wannan dokin.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce da Ubayyu ɗan Khalafu,
أنا أقتلك إن شاء الله.
To ni zan kashe ka insha Allahu ta'ala. Ni zan kashe ka insha Allahu ta'ala, in ji wa? In ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
فلما رآه يوم أحد.
Yayin da ya gan shi ranar Uhudu, suka yi ido biyu.
شد شد أبي على فرسه على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To sai Ubayyu wato ya taso da zafi akan dokinsa.
فاعترضه رجال من المسلمين.
Sai wasu mutane daga cikin musulmai sai suka yi ƙoƙari su katange shi, su katange shi.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هكذا.
Sai shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce musu: haka za.
أي خلوا طريقه.
Ma'ana haka za da shugaba ya ce musu, khallu ɗariƙahu, ku bar shi, ku ban mai hanya, ku ƙyale shi. Sahabbai da suka ga Ubayyu ɗan Kalafu ya taso, sai suka yi sauri suka taho, saboda sun san waye shi. Manzo Allah yana gani sai ce a khallu ɗariƙahu, ku ban mai hanya, ku ƙyale shi ya taho.
وتناول الحربة من الحارث بن سمة.
To sai shugaba a wannan lokacin ba ma komai a hannun shugaba, sai ya karɓi wata ɗan kasausawa a hannun Haris bin Samma. Ita wata kasausawa, abin da ake cewa kasausawa, wani abu ne ya fi wuƙa kuma bai kai takobi ba. Haka manzo Allah ya karɓa. Fanta fadawu biha in intifadan, shugaba ya karkaɗa wannan kasausawar kaɗawa. Taɗayaru anhu taɗayara sha'ara'i, wato sai sahabbai suka fashe, suka maza suka matsa anhu daga manzon Allah, taɗayaru sha'ara'i, kai ka ce irin wato yadda wato boguwa take tashi daga kan wato raƙumi, an zaharil ba'iri kenan, izan tafa da idan ya kaɗe jikinsa.
ثم استقبله النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya fuskanto manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, manzon Allah ya fuskance shi.
فطعنه في عنقه طعنة.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya mai wani sara, sara guda ɗaya, ɗa'anatan, sara ne guda ɗaya tal.
تدأدأ منها عن فرسه مرارا.
Sai ga Ubayyu ɗan Kalaf. Ubayyu ɗan Khalaf da yake ya tanadi wannan dokin fa da ya yaƙi manzon Allah, ya ciyar da shi da ya wato yaƙi manzon Allah, amma manzon Allah da ya gan shi sara guda ɗaya yi mai sara. In kana neman sara irin na shugaba, sara babu jini sai masifa a ciki, to irin wannan saran ya mai. Manzon Allah ya mai sara guda ɗaya ta da ada'a minha, da shi da dokin suka inga taga taga taga, sallallahu alaihi wasallam. An fara su yi miraran daga dokin nasa muje.
نعم. وقيل
Sai ga Ubayyu ɗan Khalaf yana faɗi.
بل كسر ضلعا من أضلاعه.
Kai bari dai, wallahi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɓalla min haƙarƙari na daga cikin haƙarƙarayi na, ƙasusuwan haƙarƙari na, shugaba ya ɓalla min su daga cikin ƙasusuwa na saboda duka.
فرجع إلى قريش يقول:
Sai ya koma zuwa Ƙuraishawa yana faɗi.
قتلني محمد.
Shugaba annabi abin yabo sallallahu alaihi wasallam ya kashe ni.
وهم يقولون:
Su kuma suna faɗi.
لا بأس بك.
Babu komai tattare da kai fa. Shi gashi ya zo yana gaya musu ya fa kashe ni, ya kashe ni. Su kuma gashi sun ga mutum lafiya kalau. La ba asafi ka, babu komai a tattare kai, mun kan ga lafiya ka kalau.
فقال: لو كان ما بي بجميع الناس لقتلهم.
Sai ya ce: Wallahi da abin da yake tattare da ni na ciwo da raɗaɗi da zafi da azaba za a raba shi zuwa ga baki ɗayan mutane, laqatalahum, wallahi da ya kashe su. To wannan da aka ce wannan harbatun ɗin da ya karɓata ta wato Haris bin Sammata, malamai suke cewa lokacin da ya karɓe ta sai da mala'ika Jibril ya zo ya karɓi wannan kasausawar, ya je wutar jahannama, dukkanin wutattakin jahannama, sakara, hawiya, haba haba, lazza, hudama, baki ɗaya sai da aka ciccuno masifa da bala'i da a cikin wannan abar, sannan aka dawo da manzan Allah, sannan manzan Allah ya ɗoɗana mai ita. Ya ce to inda wannan ciwon da nake ji za a raba wa dukkanin mutane, wallahi da sai ta kashe su. Kai ka san shi ya san masifar da yake ji kenan.
أليس قد قال:
Shin wai bai dama ba shine ya gaya maka ba?
أنا أقتل
Ni ne wanda zan kashe ka? Shin baka je ba ya faɗa maka haka ba?
والله لو بصق علي لقتلني.
Ya ce wallahi na rantse maka da Allah, lau basaqa alayya, inda shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi tofi a kaina, laqatalani, wallahi da ya kashe ni, da bai ma da ke ne da wannan kasosowar ba, tofinsa ɗaya ya isa ashe na mutu.
فمات بسرف في قفولهم إلى مكة.
Sai ya koma ya mutu yana taɓaɓɓe a yayin komawarsa zuwa Maka. To wannan yana bayyana maka fa da buwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukansa guda ɗaya ya sa mutum ya rikice, yana cewa da an raba wa mutanen duniya wannan bugun, wallahi da sai sun mutu. Dalilin da yasa bai mutu lokaci guda ba, Allah ya bar shi ne ya je ya gaya wa mutanensa ga irin azabar da yake yi domin su gane sadaukantakan manzon Allah.
الفصل
To kagan ana magana ƙarfi, kai tun da kanan kai ka san ba irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Eh, kowane mai ƙarfi an rawaita a cikinsa, wato ya taɓa juyawa, ya taɓa bisawa, ya taɓa kauda jiki, ya taɓa guduwa a yayin fagen daga, amma ban da manzon Allah. Bari dai manzon Allah in an shiga filin daga ya fi kowa matsawa. In an shiga filin daga, manzon Allah ya fi kowa kauda maza. In an shiga filin daga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa wato dukan kafirai. Bari dai Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu yake faɗi, yake cewa mun kasance in an je yaƙi, in yaƙi yayi yaƙi, ina fakewa a bayan manzon Allah da mu da sahabbai baki ɗaya. Eh, to ga irin yadda kuma azabar da wato Ubayy bin Khalaf ya ji a cikin wato dukan da manzon Allah ya mai.
الفصل عشر.
Ya gyara su ya tura maka. Alfasul khamis ashara, fasali na 15.
الحياء والإغضاء.
Alhaya'u zai yi maka magana a cikin wato wannan fasali ne zai yi maka magana a cikin kunyar shugaba sallallahu alaihi wasallam, wa irridaihi sallallahu alaihi wasallam, da rintsa ido ɗinsa daga barin dukkanin abin da Allah ya haramta, daga dukkanin abin da babu ruwansa. To manzo Allah yana mai kama ido ne da wannan. To zai maka magana akan kunyan manzon Allah da rintsa ido daga dukkanin abin da bai shafe shi ba ko wata haram baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam.
وأما الحياء والإغضاء.
Amma kunya wal igda'u, da kamewa da kama ido.
فالحياء رقة تعتري وجه الإنسان عند فعل ما يتوقع كراهيته.
To ita abin da ake nufi da alhaya ita ce wato wani canji, ka gane ko, da wani yanayi da yake bayyana a cikin fuskan mutum inda fi'ili ma yutawaqqa'u karahiyatuhu, yayin wani aiki da mutum yake ƙin wannan aikin, to sai kunya ta zo ta baibaye fuskan mutum a cikin wannan. Aw ma yakunu tarkuhu khairan min fi'ilihi, ko kuma wani abu da yake kasancewa barin aikin yafi aikata shi, ma'ana ka bashi yafi ka aikata, to a nan kunya take tabbatuwa.
أو ما يكون والإغضاء.
Mutum ne yana shaye-shaye, yana shan sigari ko wiwi ko balalun ko kodin ko kawai sai wani dattijon malami ya shigo, ka gane ko, kawai sai sauri ya ɓoye haka. To wannan abin da ya yi shine kunya, ka gane ko? Je.
والإغضاء.
Ko kuma a gama a mai.
التغافل عما يكره الإنسان بطبيعته.
Ya tura? To shine rafkana, al-igda'u shi wato rintsa ido shine at-tagafulu amma yakrahu al-insanu bi ɗabi'atihi, gafala cikin abin da mutum yake ki akan ɗabi'arsa.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم أشد الناس حياء.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin mutane kunya.
وأكثرهم عن الأورات إغضاء.
Kuma ya fi dukkanin mutane baki ɗaya kamewa daga barin dukkanin al'aura.
قال الله سبحانه وتعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce:
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق.
Inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq.
حدثنا أبو محمد بن عتاب.
Abu Muhammad bin Attabin ya mana hadisi.
بقراءتي عليه.
Ta hanyar karatuna da ne a wajensa.
قال حدثنا أبو القاسم.
Abul Qasim ya mana hadisi.
حاتم بن محمد.
Shine Hatimu dan Muhammadin.
حدثنا أبو الحسن القابسي.
Abul Hasan al-Qabisi ya mana hadisi.
حدثنا أبو زيد المروزي.
Abu Zaid nil-Marwazi ya mana hadisi.
حدثنا محمد بن يوسف.
Muhammad bin Yusuf bin al-Firabri ya mana hadisi.
حدثنا محمد بن إسماعيل.
Muhammad bin Isma'ila shine Bukhari ya mana hadisi.
حدثنا عبدان.
Abdanu ya mana hadisi.
حدثنا عبد الله مولى أنس.
Abdullahi Maula Anas ya mana hadisi.
حدثنا شعبة.
Shu'uba ya mana hadisi. Yadda suka ce nan Abdullahi Maula Anasin, sun ce wannan kuskure ne. A cikin jingina shi da Maula Anasin din.
عن قتادة.
Shi kuma ya ji daga Shu'uba daga Qatada.
سمعت عبد الله مولى أنس يحدث.
Ya ji Abdullahi Maula Anasin yana zantarwa.
عن أبي سعيد الخدري.
Daga Abi Sa'idin al-Khudri.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda a gare shi.
رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها.
Shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance a shadda haya'an, mafi tsananin kunya, minal azra'i fi kidriha, akan budurwar amarya wadda take cikin darbukarta.
وكان إذا كره شيئا عرفناه في وجهه.
Shine shehu yake cewa ashaddu haya'an minal azra'i fi khidriha. Yawwa, muje ya gudu.
وكان إذا كره شيئا عرفناه في وجهه.
Wa kana idza kariha shay'an, ya kasance shugaba sallallahu alaihi wasallam idan ya so wani abu, arafna wa fi wajihi, muna sanin sa a fuskar sa sallallahu alaihi wasallam.
وكان صلى الله عليه وسلم لطيف البشرة.
Latifal basharati, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai taushin fuska ne.
رقيق الظاهر.
Mai taushin zahiri da sauƙaƙuwar zahiri.
لا يشافه أحدا بما يكرهه حياء.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam baya fuskantar ɗaya wani ɗaya da abin da wannan yake ƙi, haya'an, saboda kunya, wa ƙaramin nafsi, da kuma girman rai. Da abin da ya san mutum baya so ba, shugaba ba zai taɓa fuskantar ka da shi ba. Kaga amma kuma yau in aka fahimci ma baka san abu, a lokacin mutane za su fara tsokanar ka da shi. To wannan ba ɗabi'a ce ta annabi ba, ba ɗabi'a ce ta annabi ba. Ɗabi'a annabi sallam kawaici da kau da kai. Ka fahimci mutum baya so, bar wannan abu.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karɓa daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا بلغه عن أحد ما يكرهه لم يقل.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam idan wani abu ya isan mai daga wani mutum abin da shugaba baya son sa, lam yaqul, baya faɗin.
ما بال فلان يقول كذا.
Me ya samu wane yake aikata kaza? Shugaba ya ga wani abu a tattare da kai, to shugaba baya son wannan abun, to ba zai zo ya ce maka ba dan me kake aikata wannan abun kai a kanka, saboda kunya shugaba ba zai gaya maka ba.
ولكن يقول.
Sai dai shugaba yana cewa:
ما بال أقوام يصنعون.
Ma bala aqwamun yasna'una, me ya samu mutane suke aikata kaza? Ka gane ko? To wa'inda suke wajen ba wanda ya san abin da aka yi, kai da kai abin. Manzo Allah yana ma bala qawami ne suna una kaza, ka san da kai ake. Wannan na kusa da kai da wannan na kusa da kai ba su san ma me aka yi ba, amma kai ka san da kai ake.
أو يقولون كذا.
Ko yake faɗin kaza.
ينهى عنه.
Shugaba zai hane shi da kabarin wannan.
ولا يسمي فاعله.
Wala yusammi fa'iluhu, baya faɗin, baya ambata sunan wanda ya aikata wannan aikin.
وروى أنس أنه دخل عليه رجل به أثر صفرة.
An rawaita daga Sayyidina Anas bin Malik cewa wani mutum ya shigo da wani wato asari na wato fatsi-fatsi a cikin rigarsa, wani ɗan zane-zane haka.
فلم يقل له شيئا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam bai ce da shi komai ba.
وكان لا يواجه أحدا بما يكره.
Shugaba bai kasance yana fuskantar wani da abin da yake ƙi ba.
فلما خرج قال:
Yayin da wannan mutumin, sai shugaba ya ce:
لو قلتم له
Da kun ce da wannan mutumin, wannan mutumin mai rigar nan fatsa-fatsa a jikinta, da kun gaya mai yarsilu haza, ya wanke wannan abun.
يغسل هذا، ويروى
An rawaita
ينزعها.
ya cire wannan abun.
قالت عائشة في الصحيح:
Nana Aisha ta ce a cikin sahihin hadisi:
لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا.
To wannan hadisin da ya ce fi sahihi, ma'ana hadisin ingantacce ne. Imamu Tirmizi ya fitar da shi a cikin sunan ɗin shi da cikin Shama'il, wanda Ahmadu ya fitar da shi, kuma Imamu Tirmizi ya ce haza hadisin hasanin sahihun. Lam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam fahishan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai alfasha ba.
ولا متفحشا.
Ko kuma fahishan, bai kasance mai alfasha ba, wala mutafahishan, ko mai yaɗa alfasha, duk bai kasance wannan ba.
ولا سخابا في الأسواق.
Ko kuma mai kururuwa a cikin kasuwa.
ولا يجزي بالسيئات.
Wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'a, kuma bai kasance yana saka mummuna da mummuna ba, walakin ya afu wa yasfahu, yana afuwa kuma yana rangwame.
وقد حكي مثل هذا الكلام التوراة.
An hakaito kwatankwacin wannan zance a cikin Attaura baki ɗaya.
ومن رواية ابن سلام.
Daga cikin ruwaya Attaura ta Abdullahi dan Salam.
وعبد الله بن عمرو بن العاص.
Da Abdullahi dan Amru dan Asin, Allah ya ƙara musu yadda, duk malamai ne na Yahudawa, kuma hadisi ne wanda Bukhari ya rawaice shi da Muslim wannan.
وروي عنه
An rawaito daga gare su
نعم، أنه كان من حياته لا يثبت بصره في وجه أحد.
Min haya'ihi, an rawaita cewa daga kunyar shugaba su sallam la yusabbitu basarahu, baya tabbatar da ganinsa, ya kura wa mutum ido haka ƙuri baya, yana daga cikin rashin kunya mutum ya kalle shugaba, baya yi, baya yi. Ko kuma raini, ko kuma raini, duk shugaba baya yi.
وأنه كان يكني عما اضطره الكلام إليه مما يكره.
Shugaba yana kinaya a cikin abin da baya buƙatuwa cikin magana da kare shi, ko kuma wani abin da yake ki, sai shugaba zai sai ya nuni kawai ko ya wata ƴar alkunya domin sahabbai su gane abin da ake nufi.
وعن عائشة رضي الله عنها
An karɓa daga uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قط.
Ta ce ba mu taɓa ganin wani ɓoyayyen abu daga cikin sha'anin shugaba ba sallallahu alaihi wasallam da ɗai, wala ra'a minni, shi ma kuma bai taɓa gani daga gare mu ba, saboda kamewarsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ganewa. Abin da muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure da gare mu ne Allah ka yi mana afuwa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu kunya da kamewa zahirin mu da batinin mu, hissan wa ma'anan, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala mu shi mai zawiya, Allah ƙara masa lafiya, Allah ya ja mun da kwanansa, ya masa lulufi mai albarka. Sai da umma Allah ya ƙara mata lafiya, ya mata lulufi mai albarka, biya bukatun su, ya ɗauke musu dukkanin damuwarsu. Iyayen mu Allah ya ƙara musu lafiya, ya ja mu da kwanansu, ya musu lulufi duniya da lahira. Allah ya taimaki aran ya mai lulufi duniya da lahira, ya taimake shi bunƙasa harkokinsu da abin da ya sa gaba Allah ya mai albarka annabi sallam. Allah ya raba mu da dauru da naƙalu da kaza da kaza duka, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu fahimta karatu, duk wani abu da yake mana wahala a cikin karatu Allah ya hore mana shi, ya yassare mana. Bijaya Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر لك بلك ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدم دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.